Bisa ga wannan, a yau muka ga kiransu ya dunkule ya koma ɗaya. Kusan suna kiranmu zuwa ga abu ɗaya ne. Su dai Yahudawa sun daina kira ga addinin su na Yahudanci, addinin Juda, ko kuma mu ce addinin Judaism, sun ba kira zuwa gare shi. Hasali ma idan ka shiga cikin addinin ba za su gode maka ba. Za ka zama second class. Kai a cikin masu wannan addinin na Yahudanci, kana daga cikin makaskanta waɗanda ba su da daraja. Su ko Krista, za mu tarar da cewa sun saki addinin nasu kwata-kwata ko? Sun koma a cikin coci waƙe-waƙe ne da kiɗe-kiɗe kurum suke ta yi. Amma ainihin tsantsan karantarwa ta addinin nasu sun sake ta. To Yahudawa sun gurɓata addinin na Christianity, ba wai gurɓata shi kurum ba. Hasali ma sun mayar da Christianity ɗin ya koma wani abu na daban wanda bai koyi kama da Christianity ba. Sa'an nan yanzu sun dawo suna kiran duniya ga baki ɗaya da babban murya zuwa ga materialism, zuwa ga abin da ake kira atheism, wato rashin addini, ba a ma yarda da Allah ba. To cikin karantarwar wannan ayar, Yahudawa da Nasara ba za su gushe ba suna kiranka zuwa ga wani tafarki wanda ba na Allah ba. Yanzu zamani ya zo, idan Yahudawa suka ɗauka littafinsu aka duba, Nasara suka ɗauka littafinsu aka duba, Musulmi suka ɗauki Ƙur'ani aka duba, tabbas duniya za ta karkatu ga Alƙur'ani. Domin akwai kurara a cikin littattafan Yahudu, akwai kurara a cikin littattafan Nasara, amma babu kuri ko ɗaya a cikin Alƙur'ani. Don haka suna gani duniya za ta karkatu zuwa ga Musulunci. Don haka sun ɓoye littafinsu. Hasali ma da ƙyar ka ji wani ya ce maka yana bisa addinin Juda, mutane ne kalilan. Tsakanin Yahudawa na launin fata da Yahudawa waɗanda suke na addini, waɗanda addinin ya ba sha'awa suka shiga, waɗanda ga launin fata su ba Yahudawa ba ne, duka an yi ƙididdigarsu shekara ta 2016, an ce su miliyan 14 ne da dubu 400 zuwa miliyan 17 da dubu 500. Kun ga ashe masu yin addinin na Yahudawa ba yawa gare su ba ko? Hasali ma sun ce addinin na Yahudawa su ne na 10 ga yawa cikin addinai. Kirista su ne na farko, sun fi kowa yawa. Suna da mutum biliyan 2 da miliyan 400. Wasu kuma sun ambaci adadi wanda ya zarce haka. Sa'an nan Musulmi, sa'an nan addinin Hindu. To haka za ka ci gaba da tafiya, Yahudawa su ne na 10 ga yawa. Ku dubi yadda suke da ƙarfi a duniya. Da suna so a hau addinin nasu, ai da sun zamo na farko ko? To ba addinin nasu suke so a yi ba yanzu. Domin a irin wannan zamanin idan suka fitar da addinin su ga fili, za a ga wautarsu da yawa. Abin da ke cikin littattafansu za a ga ɓarna, za a ga kurakurai masu yawa. Don haka sun ɓoye littattafan. Abin da suke so ka yadda babu Allah ga baki ɗaya, saboda sun gano dai addinin nasu ƙarya ne, Christianity ma ƙarya ce, Musulunci ne gaskiya. To da dai su yadda a bi Musuluncin, to gwamma kada a bi kowane, a dawo a ce ba a yadda da Allah ba kwata-kwata. Don haka suka zaburar da irin su Charles Darwin, suka zaburar da irin su Erasmus Darwin, irin su Alfred Russel Wallace da makamantansu, su Jean Baptiste Lamarck, suka tashi suka yi theories of evolution, waɗanda ke karantar da cewa babu Allah ma kwata-kwata, duniya ita ta samar da kanta, komai shi ya samar da kai ne, haka kawai aka wayi gari duniya ta samar da kanta. Halitta ta farko ta fara rayuwa ne a doron ƙasa saboda hydrogen wanda yake cikin iska ya haɗu da methane gas, ya haɗu da carbon dioxide, ya haɗu da ultraviolet radiation, sai ya zama halitta ta farko. Shikenan wannan halittar ta farko ta bi tsari na evolution, ta riƙa caccanjawa har ta zama dukkanin halittun da muke gani da ma waɗanda ba mu gani a doron ƙasa. Wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
To idan muka ɗauki Yahudu ɗin, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana ba za su taɓa biya alƙiblanmu ba. Ko da ka zo musu da kowace irin gaskiya, mattaba'u qiblataka, ba za su bi alƙiblarka ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su yadda da kai ba sai ka bi tafarkinsu. Da haka duk yanda ka yi ba za su bi ka ba. Hasali ma sun kulle wani irin yaƙi da wata irin gaba da musulmi. Ga su ‘yan ƙalilan, amma kuma suke jujjuya duniya yadda suke son jujjuya ta. Mafiya yawansu suna zaune ne a ƙasar Isra'il, ƙasa wadda aka samar domin ta kasance hedikwata ta duniya, wadda za a rusa Makka, za a rusa Madina, za a rusa dukkanin wayannan ƙasashe na Middle East, a rusa su ga baki ɗaya, a mayar da su su koma ƙasa guda wadda ake kira Promised Land, ita ce Isra'il. To an fara kafa ta ne ya ƙarama wuraren 1916 ne, to amma dai a kira ta Independent Democratic Jewish State sai 1948, bayan an yi Second World War. Bayan Second World War an ci yaƙi, an halakar da Adolf Hitler, an tabbatar da Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization. To daga wannan lokaci United Nation ita kuma babba aikinta shine ta kafa cibiya ta Yahudu. Sai aka zo aka ɗebi yanki wanda a da can ba a taɓa kiran wannan yankin da suna Isra'ila ba, aka kira shi, aka yanka, aka kira shi da suna Isra'il. Mutanen da ke wuri aka tayar da su, aka gayyaci Yahudawa su dawo su zauna cikin wannan ƙasar, ƙasa ta su ci. Wanda kawo yau akwai ba Yahudi 6,340,000 zaune a cikin ƙasar ta Isra'il. Wasu kuma sun ƙi su dawo, suna can cikin ƙasashen duniya, sun ƙi su dawo, wanda mafi yawansu suna a ƙasar United States, inda can an ba su gindin zama cikakke, waɗanda sun kusa su kai yawan waɗanda ma a cikin Isra'il, domin ku abin da suka ƙididdige cewa su 5,700,000 suke zaune a cikin wannan ƙasar ta United States. Sauran ƙasashe inda Yahudawa suke da yawa, akwai ƙasar Faransa, su 460,000 ne. Akwai Canada, su 390,000 ne. Akwai United Kingdom, su 290,000 ne. Waɗannan su ne ƙasashe biyar na duniya inda Yahudawa suka fi yawa. Za ka iya samun su a cikin ƙasashe daban-daban, ko babu ƙasar da za su zauna face suna da manufa. Misali, akwai Yahudawa a ƙasar Iran. Menene manufarsu ta zama Iran? Manufarsu ta zama Iran shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa Dajjal zai fito min Yahudiyati Asbahan, zai hito daga cikin Yahudawan Asbahan ne. Asbahan kuma, garin Isfahan yana cikin ƙasar Iran. Don haka sai suka je wannan gurin suka zauna, domin idan Dajjal zai fito, ya fito a cikinsu. Su shirye suke da dai su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gwamma su bi Dajjal, tare da cewa sun san Dajjal fa ba mutumin kirki ba ne, amma sun fi son su bi Dajjal da su bi Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. To wannan ƙasar tun lokacin da aka kafa ta, manufa za a yi ta faɗaɗa ta, za a yi ta faɗaɗa ta har sai ta mamaye ƙasashen Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Wallahi har garin Makka da Madina ma suna cikin plan. Je ka samu littafin Protocol of Zion, za ka ga map na Greater Israel, za ka ga faɗin inda suke so su mamaye. Kuma Annabi ya tabbatar muna da haka. Za su kai har Makka ɗin, za su kore mutanen Makka, za su kore na Madina, a daina aikin hajji ma, wanda na saba karanta wannan a wannan gurin, ba sai na maimaita shi ba. To yau abin da suka ce, akwai mutum 6,340,000 Yahudawa waɗanda suke zaune a Isra'il. Sa'an nan sauran mazauna Isra'il su miliyan 2 da ‘yan ƙari suka ce Larabawa ne da sauran mutane waɗanda garin ya yi daɗi.
Su suke da kashi 25% na mutanen Isra'il, wanda mutanen da ke cikin ƙasar ta Isra'il an ƙididdige za su kai miliyan 8.5 ga baki ɗaya, ka dibi yawansu, amma su ne suke mulke da duniya, kuma su ne suke mulke da, abin takaici, Kirista na duniya. Ga Kirista su suke ɗauke da 1/3 na yawan duniya, inda duk a haɗa duniya guri ɗaya da duk ka ɗibi mutum uku, mutum ɗaya Kirista ne. Su suke da 33% na mutanen da suke rayuwa a doron ƙasa. Amma waɗannan Yahudawan waɗanda suke ‘yan ƙalilan, waɗanda ko 1% na duniya ba su kai ba, kuma su suke mulkin waɗancan Kirista ɗin su biliyan 2 da miliyan 400. To waɗannan Yahudawan babu shakka sun san Annabi Muhammad gaskiya ne. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu, sai dai ba su bi shi, kuma ba su yadda su bi duk wani wanda yake tafarke shi. To tun lokacin da Allah ya aiko annabi suka shirya yaƙi da bala'i akan addinin Musulunci. Tashin farko dai suka tabbatar da cewa domin su samu popularity, su samu yawa, su samu majority, sun jawo Kirista ga jiki. Suka jawo Kirista, suka lalata addini na Christianity ta kowace fuska, ta yadda Kirista bai san komai ba a cikin addinin shi. Sa'an nan na biyu, suka shirya yaƙi da addinin Allah. Suna so su yi dominating na duniya, su kafa gwamnati ɗaya ta duniya, to world totalitarian government, wadda ita ke ba da umarni a bi, shugaban ƙasa na duniya guda wanda yake Bayahude. Sa'an wannan gwamnatin ba za a kafa ta bisa ga addini na Judaism ba, ba za a kafa ta bisa addinin Christianity ba, ba za a kafa ta bisa addinin Hindu ba, ba za a kafa ta bisa ga kowane irin addini ba. Za a kafa gwamnatin ne bisa ga addini na rashin Ubangiji, na ainihin atheism. Ba su da Allah, a ce ba a yarda da Allah ba kwata-kwata. Don haka tuni aka lalata kimiyya, aka zo aka ɗauki irin wannan fahimtar aka jefa ta cikin ilimin science. Fahimta irin ta su Charles Darwin, aka ɗauke ta aka jefa, kuma aka yi ta yawo da ita ga duniya. Kuma tuni aka mai da ƙasashen duniya illa ƙalilan minhum suka kasance suna bisa ga addini na rashin Allah. Duk da ƙasarmu Najeriya is a secular country, ƙasa ce wadda ba ta da addini, ƙasa ce wadda babu Allah, ba a yarda, ƙasa ita kanta ba ta yarda da ma akwai Allah ba, ƙasa ce wadda babu Allah. Don haka a ainihin tsarin ta kada ka kawo Allah ciki. To cikin wannan ƙoƙarin da suke yi, sai zamanto suna da stumbling block, abinda ya zame musu ƙadangaren bakin tulu ko shine addinin Musulunci, wanda sun yi faɗa dukkanin nau'in faɗa na su ga cewa sun ci duniya, kuma sun samu nasara ga komai in ban daga addinin Allah. Sun yi yunƙurin juya Alƙur'ani, hakan ba ta yi gare su ba, domin alƙawalin Allah ya riga ya tabbatu. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Ƙur'ani ba a iya canza shi. An buga Ƙur'ani na zinari wanda aka cire ayoyi da surori daban-daban. Aka ce to tunda na zinari ne, a jefo shi cikin musulmi, ko dan kwaɗan zinarin za su rungumi wanga alƙur'anin su yadda wanda yake hannunsu. Wallahi tun ba a fita da shi cikin ƙasar ta Isra'ila ba suka fara kunyata. Aka ce musu idan kuka fito da wannan za ku yi kunya, kuma duniya za ta fahimce ku. Wannan dai hasarar ta buga ƙur'anin da zinari kun riga kun yi ta. Ku kwashi wannan zinarin ku koma da shi. Musulmi ba za su taɓa aje ƙur'ani su rungumi wani abu wanda ba ƙur'ani ba, komai tsada shi. Don haka ya za a yi kenan? Sai aka fito, to dole za a yaƙi musulmi yaƙi nau'i biyu. Akwai Cold War, yaƙi ɗan ruwan sanyi.
Sa'annan akwai physical war, yaƙi na fito na fito, to dole za a yi shi da musulmi. Cold war za a yi amfani da media.